لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa musulmi, muna yi muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi muku marhabin lale da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ahwalus Salaf fi Ramadan, halaye da ayyuka na ƙwarai na magabatanmu a cikin watan Ramadan. Babu shakka yau 12 ga 17, yau 17 ga watan Ramadan. Mu yi muku alkawalin ci gaba da bayani dangane da falala da muhimmancin azumi wajen kasancewan shi lizami ne wajen da zai kare mutum daga wasu sha'awoyi guda huɗu. To amma kamin mu taɓa wannan bayani, sai na ga ya dace da yake yau 17, sai na ga ya dace mu ɗan faɗakar da ku dangane da wasu abubuwa guda biyu inda tarihi ba zai mance da su ba, wanda suka faru a cikin watan Ramadan, musamman ma a daidai irin wannan rana 17 ga watan Ramadan. Da yake muna bayani dangane da makarantar azumi, muka ce makaranta ce wanda take koyar da haƙuri, haƙuri da juriya da dagewa da ɗaukan duk wasu wahaloli, wahalhalu da matsaloli da komi akan wannan addini. Wata ne ba yi na sallah ko azumi kawai ba, har da jihadi. Wata ne da za a rinka fita zuwa da'awa, ana kiran mutane zuwa ga addini. Kada a ce a azumi kawai za a yi, ba za a fita zuwa jihadi yaɗa addinin Allah ba. To abin da ya faru ga tarihi shine Gazwatu Badr al-Kubra, wato yaƙin Badar babba. Babu shakka a cikin watan azumi ne aka yi shi, kuma sai dace da 17 ga watan Ramadan. A takaicen takaitawa, domin ba maganan tarihi ne muke ba, mun dan kawo shi ne don mu dan tsokaci dai a kansa. A takaicen takaitawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sun yi hijira zuwa Madina, ga sun baro dukiyoyinsu a can. Mutanen Makka, kafiran Makka suka mallaki wannan dukiya. Saboda haka Ƙuraishawa sun tura tawaga ta kasuwanci, raƙumma kusan 1000 wanda za su je Sham su sai suwa kuma su so kayayyakin da ake buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da su fita su tare wannan tawaga domin su karɓe, domin ya zamo madadin abin da kafirai suka karɓe masu na gidajensu da dukiyoyinsu a Makka. Allah da ikonsa ba su same su ba, suka tsere zuwa Sham. Wajen dawowa ma haka. To sai Allah dama ya masu alkawali, imma wannan ir shine wannan tawaga da raƙumma da ke ɗauke da dukiya, ko kuma za su haɗu da abokan gabansu su fafata, amma za su samu nasara kansu. Aka haɗu a Badar. Da aka haɗu a Badar, Allah cikin ikonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa kusan 313, sai ga adadin kahirai kusan 1000. Aka gwabza, sai ga shi cikin ikon Allah, Allah maɗaukin sarki ya rinjayar da musulmai akan kahirai. Aka kashe kusan kahiri manya-manyan ƙuraisha, shugabanninsu su Abu Jahal da sauransu Utuba, duk ana aka kashe su. Aka kashe mutum 70, kuma aka kame daga cikinsu, aka kame mutum 70 suka zama hursunan yaƙi. Mu diba mu gani, a yammacin wannan rana ta 17 sai ga tutan musulunci a sama. Tutan musulunci ta murƙushe Tutar kahirci. Cikin ikon Allah, adadin musulmi kusan 313 ko 14, amma kafirai daga 900 zuwa 1000, sai gashi Allah ya rinjayar da su, domin a nuna mana cewa ba ƙarfin makamai ba ne, ba ƙarfin jiki ba ne ko ƙarfin makamai, a taimako ne daga Allah maɗaukin sarki, domin Allah ya taimake su da mala'iku sun sauka suka taimaka ma musulmai. Sai abu na biyu da ya faru cikin watan Ramadan shine fathu Makka, cin birnin Makka, shi ma a cikin watan Ramadan. Domin a ƙara nuna mana watan Ramadan fa komi ana iya a yi cikinsa. Kada ku musulmi ku ce a'a, ba ku fita zuwa jihadi saboda watan azumi ne, mu tsaya mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi sallah. Kan a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hita zuwa cin birnin Makka. Allah maɗaukin sarki cikin ƙaddarawansa, cikin shekara na 8 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, sai gashi ya dawo, ya fito Madina da kusan sojoji 10,000. Wasu mutanen ƙauye da suke kewaye da Madina duk suka bi shi, kusan adadin musulmai 12,000. Sai gashi sun yi ma Makka ƙawanya. Aka shiga, aka ci nasara ba tare da wani yaƙi ba, sun miƙa wuya, sai dai wani ɗan ɓangaren Khalid da aka ɗan yi ɗan ba ta kashi ɗan kaɗan. To abin da nake son in ja hankalinmu a nan shine musulunci ya sanya watan Ramadan wata ba wai wata ne na azumi kawai ba, a'a, musulmi su yi haƙuri, su jajirce ma wato kira zuwa ga addini, ko da ta kai wannan zai haifar da yin jihadi, babu laifi su fita zuwa, kada su ce a'a, ba za mu hita ba. Na'am, wannan shine ɗan tsokacin da na so in yi dangane da kasancewan yau 17 ga watan Ramadan. To bayan haka, kamar yadda muka yi muku alkawali, yan uwa musulmi, shi azumi watan Ramadan wanda yana tsabtace zuciyar musulmi, yana gyara halayensa, yana ƙarfafa jikinsa. Kuma azumi yana kasa azumin watan Ramadan yana kasancewa kamar lizami wanda zai kare shi daga sha'awar jiki da sha'awan al'aura da sha'awan hushi da sha'awan magana, domin mutum ya samu tsira a nan duniya da kuma lahira ranar da zai haɗu da mahaliccinsa. Babu shakka azumi makaranta ce wanda za ta magance wa'annan cututtuka da muka yi bayani. Wato azumi tamkar ƙwayan magani ne, ka samu ɗan capsule ƙwayan magani wanda ƙila ka ce kanka na ciwo ko cikinka na ciwo ka sha. To azumi kamar wani magani ne wanda Allah Maɗaukin Sarki ya baiwa musulmi, wanda yake iya magance wasu cututtuka, cututtukan zuciya, wanda yake iya magance wato cututtukan zuciya, hawan jini da kuma ciwon suga. Duk azumi yana maganinsa. Na'am, wa'annan cututtuka su ne suke halakar da mutane musamman a hali yanzu: ciwon zuciya, hawan jini, ciwon suga. To imma wannan ciwo ya halakar da mutum ko ya raunata shi ko kuma ya raya shi. To saboda haka shi azumi shi ne wanda yake iya magance, ya kare ka daga waɗannan cututtuka. Ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa dangane da azumi. Ibn al-Qayyim na cewa as-siyam lijamul muttaqin. Azumi kamar garkuwa ne ko lizami ne na masu jin tsoron Allah. Kamar linzamin ake sanya ma kila doki, idan ka ja linzamin nan kaga zai tsaya kuma ya karkatar da shi inda kake son Ya karkata. To azumi haka yake, yana yi wa musulmai muminai seti, yana dabaibaye su, ya fuskantar da su inda yake buƙata. Na'am. Haka Imam Al-Hassan Al-Basri yake cewa babu wata dabba kangararra wadda ta fi bukatan nizami mai tsanani fiye da zuciyanka, fiye da ranka. Ranka, zuciyarka da ke cikin ƙirjinka ya fi bukatan ka sanya mata lizami wanda za ka rinka control ɗinta, kana jujjuya ta inda Allah da manzo suke so. Na'am, yanzu alal misali idan kana da doki, idan baka saya mashi linzami ba, idan ya sheƙa da gudu na iya ya kashe ka, ya kaɗa ka cikin rami. Amma in ka sanya mashi linzami kana iya sarrafa shi, kana iya control ɗinsa. To haka azumi yake. Azumi domin mutum ga zuciya, ga gangan jiki, sannan kuma ga hankali. Wannan shine mutum. Hankalin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi, ka zaɓi abin da yake alheri ne, abin da yake sharri ne, duk ka kauce masa. Ka san haƙƙin jikinka. Haƙƙin jiki ba wai ka bashi tuwo da hura, shayi, koko da sauransu, ba shi kaɗai ke buƙata ba. Jiki ba wai abin daɗi kawai da abin sha da abin ci da abin hawa ka ji daɗi kawai shi kaɗai ne haƙƙin jiki. A'a, jiki Allah yana da haƙƙi akan jiki. Akwai haƙƙin Allah, kiyaye haƙƙoƙin Allah. Jiki ka shayar da shi, ka ciyar da shi. Wato zuciyanka yana buƙatan abinci, ilimi mai amfani. To saboda lokaci yan uwa, muka ga ya kamata mu dasa aya a nan, sai wani lokaci na gaba idan mun koma haɗuwa mun ci gaba da wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi